Wasa da wuta zan bayar. Ina ɗiyan maƙera, zo a baka asirin da babanka bai taɓa faɗa maka irinsa ba na wuta, majarrabi wanda zai yi yayi, wanda za ka yayi da izinin Allah. Sannan ina kuke a 'yan tauri, wanda yake so a kamar idan aka je gurin wasa ya ɗan bugi kanshi ya kama da wuta. Ina sojoji wanda suke son mutum ya murza goshin shi ya ga hayaƙi na tashi, ko kuma a riƙa ganin kana tattauna wuta a bakinka kana huro ta tana fitowa waje. Wannan duka ina yi kuma na iya, kuma yau zan faɗa wa mutane kowa ya ci arzikin manzon Allah. Amma kar ka zo kana min tambaye tambayen cewa baka gane ka in baka gane ba kawai ka haƙuri ka bar ni. Ba kai ka sai min wayan da na zo na kafe a gabana ba, ba kai ka zuba min data ba. Na ga dama ne kawai na baka abin da ka fahimta ka je ka yi. Abin da ka ji ba za ka iya ba ka biya nan haɗa ma kuma kuɗi masu yawa. Amma magana ta ka zo ka damun da tambaye tambaye na ba da, tsakani da Allah gaskiya zan faɗa maka. Idan kai zai yi kuma zan baka shi full yinda yake, ba baƙin ciki. Wanda yake so a ya riƙa bugun kanshi wuta na tashi kawai lafiya lau, to za ka je ka sayi wani abu wanda ake ce ma grasilin, turare ne. Idan ka sai grasilin a gurin masu saidawa, turare ne za su baka cikin yar dogo kwalba. Sai ka je ka nemo bagaruwar bature, ana siyar da ita a gurin a wannan inda ake sayar da kayan kemis, a kemis ake siyarwa. Idan ka taho da ita, to albarkacin manzan Allah, idan ka ɗauko ɗayan ka haɗa shi da ɗayan, muddin yana kusa da wani abu to zai kama da wuta, ko da ƙasa ce ko zai kama da wuta ya riƙe ta. Wannan mujarraba ne da izinin Allah. Shine abin da ake haɗawa, in aka haɗa sai a sa a cikin hular saƙi. Shine abin da ake bari a cikin hular saƙi, a zuba ruwan grasilin ɗin kaɗan, sai a ɗan zuba ta kaɗan, an ana murza zai riƙa hayaƙi, wutan ba zai tashi ba. In ka zuba shi da yawa an ka buge ta, to ka cire ta dan wuta za ta kama da shi, sai dai ka cire kana warwarawa. Wallahi wasan nan yana da matuƙar burgewa, sojoji suna yin shi sosai. Sannan banda haka nan da wannan haƙilo bagaro baturanci, za ka ɗauko turmi ka tsatsaga shi, ka sa bakinka ka riƙa tsotso jini a ga yana fitowa lafiya lau. Idan har ka ɗan ɗebi kaɗan ka sa a bakinka, da ita ne ake nine na gaya. Ai su masu yi sun san ba ƙarya ne ba, sun sani na sani. Sai abu na biyu, sai abu na uku, wanda yake so kuma ya riƙa tattauna wuta yana huro ta, ka nemo kitson gizbi, sharifin ƙwaro ake ce mai ko kitson shi, wanda ko wuta aka je yana cikin ƙaya haka, in ka fita farauta ka banka ma ƙayar wuta, to in Allah da inda yake wuta za ta kewaye mai ko ƙwaro ne, to kitson shi ake nemowa, sai haɗa da jakkanwa, sai ka zuba a cikin bakinka, sai ka ɗauka kuskurawa, kana kuskurawa, kana kuskurawa, sai ka tofar. Sai ka nemo a abun nan haki, kamar irin bunu ko wani abu dai wanda ka san cewa bai da nauyi, haki ne wanda idan ka sa masa garwashin wuta kana hura zai iya kamawa. To shine za ka sa a cikin bakinka da garwashin wuta. Wannan kitson gizbin wallahi wutan ba zai ƙona ka ba. Za ka ke hura wutai hu, in ka tattauna haka sai ka hura hu, wutar za ta riƙa fitowa, sai ka jefar da wannan garwashin wutai, to wutar ta bakinka ba za ta mutu muddin kana huro iska, ba za ta mutu ba. Da ka gama ka tofar da shi. Kaga wannan na biyu kenan, shi ma mujarraban yana yi da izinin Allah. Sai wasa na uku, wanda yake so shi kuma ko a ba su haka dai, bari dai a daure a faɗa muku wasa na uku, wanda dukan shi wasa ne na jarumai. A ka nemo sabulu, wannan naka na gida. In ka nemo sabulu sai ka nemo fetur. In ka nemo fetur sai ka kunna wa sabulun wuta, sai ka kunna wa fetur ɗin wuta, sai ka dangwali sabulun nan ka lakuta ma hannunka mai taushi za ka nema, sai ka ɗebo wannan fetur ɗin haka, wanda ai in ka zuba fetur ƙasan ka kunna wuta zai kama. To idan ka sa in ka dangwalo sabuli a hannunka, sabuli mai laushi, idan in ka dangwalo shi ka lakuta ma hannunka ya rufe hannunka, to za ka dangwalo wuta haka riƙe tana ci. Za ka ji zafi amma kaɗan, ba za ta ƙona ka ba wallahi, kuma za ka iya lashe ta lafiya lau, ba abin da za ta yi maka. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Na ba duka musulmin duniya kowa ya je yi wasan shi na burgewa. Daga naku Halifan Fada Jibiya, mafarauci na Sarki Rabi, amana Armayawa a gwada. Ine ma kowa fatan alkhairi. A ina cikin jihar Katsina, a cikin local government Jibiya, a cikin Najeriya. Wannan wasannin da na bayar, ni ban da bakin ciki ne. Idan kana ganin ba za ka iya ba, ka biya ni ka ga in ba haɗa maka ba. Amma ka zo kana min tambayar kaza baka gane ba kaza, kar ka gane. In ka gane wanda ka gane kai, in wanda baka gane ba ka yi haƙuri. Kawai bakin magana kenan. Kuma ko ka ce ka bani kuɗi in haɗa maka, to tsakanina da Allah sai Allah ya ƙaddara in haɗa in tura ma.
Saboda me? Akwai ayyuka anytime na wani mutane wanda nake yi. Tunda da almajiri idan aka ce ma ana gwada abubuwan shi, Allah ya sa mai mustajaba, suna ana dacewa. To ai da wahala ka ga wannan almajirin bai da aiki a gurinsa anytime. Haka ine ma kowa fatan alkhairi, Allah ba mu da manzan Allah. Duka ƴan uwana masu mazakunta, masu nuna jarumta ɓangaren wasanni, na baku wannan a ƙara cin abinci, a ƙara faɗaɗa gargajiya.